Abin da zan nuna mana a bidiyon nan, yana so ku sani da cewar ni ma sai da na biya aka koya mun. Kuma ba ma iya wannan ba, akwai update da yawa da nake kawo a channel ɗin nan wanda sai na biya sannan ake koya mun. Kuma kusan 70% na dalilin da yasa nake biya, ina biya ne saboda na kawo a wannan channel ɗin domin ku amfana. Idan kuka yi considering da baya, za ku ga cewa akwai abubuwa da yawa da kusan ba batun alfahari ba, ni nake fara kawo su a wannan channel, a channel ɗita, kafin ku gani a wasu ragowar channel ɗin. So ina yin haka ne saboda na rinka kawo muku abubuwa da zarar sun fito. Kada na cika ku da jawabi, wannan ba shi ya kawo mu ba. Kamar yadda ka gani, zan nuna maka da ₦200 yanda za ka sami akalla minti 86 na kira. Amma sai dai yana da dokoki wannan. Kafin mu shiga, yana da kyau ka san dokokin domin ka sani cewa in za ka iya mora, ka bi ni har ƙarshen bidiyon. Idan kuma ba za ka mora ba, baka cika wannan sharuɗan nasu ba, to sai ka tara a bidiyo na gaba. Sharaɗi na farko shine Momo Wallet mai 671, ka tabbatar ka buɗe shi. Idan baka san yadda zaka buɗe ba, ka duba bidiyoyi na na baya, na yi bayani yadda za a buɗe. Firstly, ka zamana kana da Momo Agent Wallet, sai kuma ya zamana kana tsarin Beta Talk. To kusan ma dai wannan su ne kawai. Bayan ka yi wannan, sai ka biyo ni zuwa cikin bidiyon domin ganin yadda za ka yi ka sami minti 86 nan na kira akan ₦200. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda na ce zan nuna wannan procedure, to mataki na farko shine zaka fara da sa capital. Zaka fara da sa wani abu kamar yadda na faɗa, amma babu matsala, in ka kasance da ni har ƙarshen bidiyo zan nuna maka yadda zaka yi ka cire ko ma nawa ne ka sa. Yanzu ni zaka iya fara, minimum zaka iya fara da 1000, amma fa kar ka damu, wannan 1000 zaka iya cire a barka. Zaka iya fara da 1000, 1200 ko ma fiye da haka. Amma ni yanzu zan fara da 1200 ne. Bari na yi recharging. Kuma wannan 1200 capital ɗin da zaka sa, zaka sa shi ne a Momo wallet naka. Bari yanzu ni na gwada. Abin da na manta ban gaya mana ba shine yana ɗaya daga cikin sharuɗan su shine zamana cewar layin da zaka yi amfani da shi domin morar wannan garaɓasa ya zamana babu rance a kai. Sai babu rance a kai sannan zaka iya yin wannan. Ni nawa yanzu babu rance. So kai tsaye zan je na fara yin depositing a Momo wallet account ɗina. Ke kamar yadda kuke gani yanzu gashi na shiga wajen transfer, zan shiga other bank. Shi ma dai kun sani cewar phone number ne yake a matsayin account number ka. Yanzu sai ka zo nan ka nemo sunan account. Sunan account ɗin nasu shine Momo PSB, Momo Payment Services. A wancan bidiyon ma dai na nuna yadda ake depositing. Sai ka zo ka sa wannan number wayar ka, sai ka sa lambar wayar ka ba tare da zeron farko ba. Bayan ka sa, zai verification. Kun ga ya kawo suna. Kamar yadda na gaya mana, zan sa 1200. Gashi nan zan yi making transfer zuwa wannan Momo wallet account ɗin nawa. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga shi successful, na tura 1200 zuwa Momo wallet. Kai ma haka za ka yi. Bayan ka yi, sai ka dawo phone dialer na wayarka. Phone dialer na wayarka kamar yadda dai normal za ma su yi ma alert idan kuɗin sun shiga. Kamar yadda kuke gani yanzu ga alert ya zo na 1200 da na sa, babu kuɗi a ciki yanzu, balance ɗin shine 1200. Sai ka sa *671#, sai ka kira a line da ka buɗe wannan Momo wallet ɗin da shi. Bayan ya wuce, kamar da yadda za ka yi ka sa kati, sai ka shiga option na farko, buy airtime, sai ka shiga option na farko again. Shi wannan normal recharging za ka yi, kada ka je ka ce za ka yi na wannan bonus ɗin ko in ka ci rance. No, normal recharging za ka yi. Gashi yanzu na sa number wayar line da zan tura kuɗin, sai ka shigar da amount kamar yadda na gaya mana yanzu. Gashi na sa 1000. Ita ma nan 200 akwai inda zan yi amfani da ita. Ka daure ka kasance da ni har ƙarshen bidiyon, za ka ga amfanin sata. Bayan ka sa, sai ka shigar da pin ɗinka, transfer, Momo account transfer. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi successful, na samu na tura 1000 a wannan line. So yanzu dama idan har ka tura kuɗi, akalla in ka sa 1000 a Momo wallet, to za su baka naira 800. Is it 800 ne? Za su baka 800 kyauta. Sannan kuma Beta Talk, tunda tsarin yana Beta Talk ne, kun ga wannan 1000 da na sa, bari mu ga 250%, tunda yanzu sun canza shi daga 300 sun dawo shi 250. Kun ga ina da 2500 ko? To again, in kuka yi plusing da 800 bonus na wannan abin nan din da na samu na transfer da na yi using Momo wallet, kun ga ina da 3300. To idan kuka yi dividing din shi zuwa 42, shine adadin abin da suke ɗauka. Eh, shine adadin charges ɗin da suke ɗauka idan ka yi abin nan, idan ka yi transaction Idan kai kira da Beta Talk, sorry. Yanzu kun ga kuka duba a yanzu akalla ina da minti 78 da zan yi da wannan 1000 da na sa. Kuma fa kada ku manta, 1000 ta tana nan. Wannan kawai bonus ne na free da na bi. So yanzu abin da zan nuna mana shine yanda za ka yi kuma ka cire wannan 1000 taka. Tunda yanzu in kuka duba ne checking balance, za ku ga cewar gashi ina da 1,026 da na sa yanzu, sannan ina da bonus Beta Talk 2,834, da ina da wani abu a ciki. Sannan again ina da wani katin na 2,442, sai kuma data balance 32. To yanzu wannan 2,800 da 4,400 nan, idan kuka tara su, 2,800 plus 4,200, kun ga ya baku duka 7,000. To 7,000 ne kuka divide ɗinta zuwa 42 seconds, za ku ga cewar za ku yi shikenan. Wannan dai shine bonus ɗin da nake da shi a Beta Talk. Yanzu abin da zan nuna mana yadda zaka ka cire wannan 1,000 taka shine zaka fara shiga Chrome browser na wayarka. Ba Chrome browser ba, ba lallai sai ita ba, kuma wani irin application ne kake amfani da shi. Zaka fara da shiga ciki, sai kai searching na wannan website ɗin, sai kai searching na Bet Power. Kada ku ji na ce Bet Power ku yi tunanin ko bet za mu buga. A'a, insha Allah har abada ma za mu taɓa kawo object ɗin da yake da za a yi bet a ciki ba. Ba bet ɗin za mu yi ba, kawai za mu yi amfani da su ne mu sayar musu da kati domin su biya mu kuɗin mu. So yanzu in kuka duba yanzu gashi na shiga Bet Power, ba bet zan yi ba. Idan baka taɓa yin creating na Bet Power ba, kana shigowa a nan sama za ka ga sun sa maka option join now. Za ka shiga ne ka sa lambar waya, suna, email da address, za su turo maka code kawai, shikenan za su kawo ka nan. To yanzu zan fara da shiga ne inda aka sa deposit. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shigo deposit, sai ka shiga option ɗin na farko a MTN airtime. Layin MTN kawai suke ansa idan zaka deposit na airtime. Kuma su dokar su shine zamana cewar 1,000 shine minimum abin da zaka iya yin deposit a rana in dai kati ne. Kuma nan zaka buɗe ne da layin da ka buɗe MoMo wallet, da layin da 1,000 ka yake ciki. In ka duba ni wannan layin 70 da shi na buɗe MoMo wallet, kuma yanzu kun ga gashi phone number shine, kuma a ciki katin 1,000 yake. Suna ciran charges na 200. Ka sani cewar 200 da zaka yi spending ba wai kamfanin MTN ne za su cire ta ba, a'a, gurin da zaka biya wannan Bet Power din shine ma wannan 200 zai amfani. Amma banda haka ma da a kyauta zaka sami, idan ya zama na cewar kana son airtime din naka ma ba sai ka sayar da shi ba, to kyauta ma zaka sami wannan bonus din, kuma 1,000 ka tana nan. Amma yanzu ina so ya nuna mana ne yadda zaka cire 1,000 naka ya zama na cewar kawai iya bonus din kake amfani da shi. In kuka duba nan gashi nan zan sa 1,000, charges 200, za a sa min 800. To sai ka shiga nan deposit. Automatically za su tura sako kamfanin MTN. Kamar yadda kuke gani yanzu, kana so ka sa 1,000 a Betfair account, sai ka danna number 1, accept. Kun gani yanzu sai min alert cewar a successfully na subscribing na wannan tsarin. So yanzu bari ne refresh, za ku ga a 800 ta hauro dashboard ɗin Betfair wannan. Sai yanzu nake kula da notification ɗinsu cewar yanzu saboda an yi wa abun yawa ana samun delay wajen depositing na airtime a wannan Betpower. Amma dai ba matsala, idan ban gama bidiyon nan ba sun sauko, amma ina tabbatar muku za su hauro. Idan ban gama bidiyon nan ba sun sauko, zan muku bayani. In kuma na gama shikenan, in ka gwada sai ka dan bashi lokaci har lokacin da zai hauro. Yanzu abin da zan nuna mana na gaba shine kamar yadda kuka gani yanzu 800 na sa a dashboard ɗin nan, kuma shi minimum withdraw nasu shine sai ya kai 1,000. To yanzu yanda zaka ka sa wannan 200, shi yasa na sa 1,200. Yanda zaka ka sa wannan 200 shine zaka zo ne nan option na farko, wato MTN Momo. Nan shine inda zaka shiga sai ka sa wannan 200. Kenan kun ga 200, rago 200 da ta rage a Momo wallet ɗina ita zan sa. In ka sa sai ka danna nan deposit. So bayan ka danna deposit na processing, za ku ga nan gashi sun kawo maka a dokoki na yanda za ka yi ka samu. Yawa, ina jin ma 800 ta je na yanda za ka yi ka samu ka sa kuɗi a wannan using wannan MoMo wallet ɗin. To yanzu phone dialer ka kawai za ka zo, ba shortcut, sai ka zo ka danna *671*5*1*1*1#. Wannan shine abin da za ka danna, sai ka kira a layin da kake da MoMo wallet ɗin naka. Ok, ban danna daidai ba. *671*5*1*1#, sai ka kira.
Sorry, bari na bi step by step, sun ki bari na ne shortcut. In ka danna *671, sai ka shiga option na biyar kenan, sai ka sa PIN. Ba haka bane gaskiya. Kamar yadda kuke gani yanzu, ga dokokin da suka sa nan cewar yadda zaka sa kuɗi daga MoMo wallet ɗinka zuwa wannan account ɗin. Gashi zaka zo ka danna, za ka zo bayan ka danna deposit, sai ka koma ka sa *671*5*1#. Ok, bari in koma in ƙara trying. Sorry, bidiyon ya ɗan yi tsawo saboda wannan matsatsalin da aka samu ne. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu, bayan na danna wancan a depositing na wannan MoMo wallet ɗin, kun ga yanzu ga code ɗin da suka bani domin na je na danna su na ƙara 200 a wannan MoMo wallet ɗin, a wannan betPawa account. So ban san me yasa ba, amma idan na danna code ɗin sai in ga yana nuna min cikin balance. Anyway dai, wannan shine yanda za ka yi domin ka samu ka sa ka kawo kuɗin ka betPawa. So ni yanzu an samu matsalar network kamar yadda suka nuna min, a zan ci gaba da jira. Idan kuɗin suka zo, to shikenan. Zan ƙara a bidiyo na gaba, zan sanar da yadda za ka cire kuɗinka daga betPawa nan zuwa normal account ɗinka ko kuma MoMo wallet account. Idan kuma ba baka so, ba sai ka cire 1,000 ba, so shikenan, zaka iya barin shi, ko kuma zaka iya zuwa ka yi ma wani masu shagon sayar da katin transfer na wannan 1,000. Ina jin 20% suke cira. Idan ka sa wannan 1,000, 20% za su cire 200 ne su baka 800. To kun ga da na betPawa da wannan duk ɗaya ne kawai. Shi bambancin betPawa, dole sai ya kai 1,000 sannan za ka iya siyan musu 800. Shi kuma a shagon masu sayar da kati za su baka 800 ɗin ne in ka tura musu 1,000. Da betPawa da shagon masu sayar da kati duka 20% suke ɗauka.
Bayan na gama recording na bidiyon na yanayin aiki ya sa ban samu na editing ɗin shi akan lokaci ba, hakan ya sa na manta da wasu abubuwa biyu da ban gaya mana ba. Na san wani zai iya cewa, to idan har za ka iya transfer, me zai kai ka buɗe account a betPawa? Amfanin buɗe wannan betPawa account ɗin shine su ko da a ce kana a Beta Talk, zai baka dama ka cire katinka, wanda kuma saɓani idan kana a wani idan kana tsarin Beta Talk, ba za su baka kai transfer ba. To kuma again, a nan ma a yanzu na ƙara trying har na yi waya da customer care na wannan betPawa ɗin, sun sanar min da cewa idan har ya kai 24 hours kati na bai sauka akan dashboard ɗina na betPawa ba, to ne ga customer care na MTN magana, za su dawo min da kati na kan main balance ɗina. So idan ina ganin abin da zai fi mai haƙura da amfani da wannan betPawa tunda ya fara samun matsala. Kana da option biyu zuwa uku: ko dai ka canza tsari kai transfer ma masu sai da kati su baka kuɗinka, ko kuma kai amfani da wani website ɗin na sayar da data ka siyar da katin ka a nan, wanda shi ma sai ka canza tsari, ko kuma kai min magana ta WhatsApp, ni zan baka number da zaka tura katin, kawai ka siyar da katin ka hankalinka kwance. Ina ganin wannan sai ya fi.
A taƙaice, wannan shine yadda zaka yi ka samu dama na samun kati da zaka yi akalla minti 82 kana kira da shi akan ₦200 kacal. Na gode da kasancewa da ni da wannan channel ta Bash Tech TV. Kada ka manta ka danna min subscribe in baka danna ba, danna alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all. Na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyon.